أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 21 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 hijira na Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda shine ya dace da 21 ga watan uku, shekara ta 2025 miladiya. Za mu ɗora kan tafsirinmu na Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Rum, wanda yau za mu tashi aya ta 40 daidai insha Allah ta'ala. Allah rahma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم، هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء؟ سبحانه وتعالى عما يشركون. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Allah madaukakin sarki yace: Allahu alladhi khalaqakum, Allah shine wanda ya halicce ku, summa razaqakum, sannan ya azurta ku, summa yumitukum, kuma shine zai kashe ku, summa yuhyikum, shine zai tayar da ku, ya raya ku kenan. Hal min shurakaikum man yaf'alu min dhalikum min shay? A cikin gumakanku, abokanan tarayyarku da kuke haɗa su da Allah a wajen bauta, kuka ce su ma sun isa, kamar yadda Allah shine isasshen sarki, akwai wanda ya isa ya aikata irin wannan aikin, ya yi halitta, ya azurta, ya kashe, ya raya? Duka waɗannan gumaka da kuke bauta ba Allah ba, akwai wanda ya isa irin wannan aikin? Subhanahu wa ta'ala, tsarki ya tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala maɗaukaki, amma yushrikuna, da barin abin da suke yi na shirka da haɗa shi da wani wajen bauta. Wannan ayar kamar a me ake cewa, kamar ƙalubalantar Allah yana ƙalubalantar masu bautar gumaka ne da duk wani mushriki a duniya wanda yake bauta wani ba Allah ba. Sai aka sifanta masa, aka lissafa masa aikin da shi Allah yake yi shi kadai. To idan wani wanda zaka bauta mai ba Allah ba bai isa ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa ba, to bai cancanta ka bauta masa ba. Na farko dai, Allah shi ya halicci kowa da komai a duniya. Duk abin da ka gani, Allah ne ya halicce shi. Na biyu, duk wanda ka gan shi da arziki, ko kafiri ko musulmi, to Allah shi ya masa arziki. Shine ma'anar alkhaliqur raziqu. Duk yana cikin sunannakin Allah da kuma sifofinsa. Allah shi yake fitar da mutum daga cikin cikin tsohuwarsa mahaifiyarsa tsirara, Bai da wando, bai da riga. La ilma lahu wala sam'a wala basara. Bai da ilimi, baya ji, baya gani, wala quwwa. Abinda ake nufi baya ji baya gani, mana baya jin abinda zai amfane shi, baya ganin abinda zai cuce shi. Yanzu jariri zai iya gane abinda zai cuce shi? A'a, bai da ƙarfi sai yanda aka yi da shi. Sannan sai ya azurta bawa. Bayan wannan ya bashi abin da zai ci, ya bashi hankali, ya bashi ƙarfi, ya bashi tunani, ya bashi kunne da yake gane an ce ya bari ya bari, ya bashi ido da yake iya gane abin da zai amfanar da shi, cutar da shi, ya bashi sutura. Da tsirara yake, ba wani jaririn da ya sai sa kansa riga ko wando, ya kashi a wando, ya fitsari a shimfiɗa. Amma daga baya sai ya hankali, sai ya tunani. Daga baya Allah ya bashi kuɗi, ya bashi arziki, ya mallaka masa, ya tara masa, ya zama wani har wasu suna ci a ƙarƙashinsa. Duka wannan ku gaya wa mushrikai da suke bauta wa itace, da suke bauta wa gumaka, da suke bauta wa duwatsu, da suke bauta wa rana ko wata, da suke bauta wa wani ɗan adam, da suke roƙon wani ba Allah ba. Shin waɗannan da ake kiransu ba Allah ba, akwai wanda ya isa ya aikata irin wannan aikin? Wannan kyakkyawan misali ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya buga mana don korar shirka da kayan shirka, da kuma bayani akan wautar mushriki da kuma rashin adalcin ɗan adam wajen haɗa mahalicinsa da wani abun bauta. Bayan nan Allah sai ya kashe ku bayan ya halicce ku, bayan fa kuna raye ɗin nan sai kuma ya kashe ku, ya turo mala'ika ya zare ran, ba yadda za ka yi. Yau mai raunar mala'ikata la bushra yau ma'idin lil mujrimin wa yaquluna hijran mahjura. Mala'ika ya zo ya zare maka rai, ka mutu a tashe ka ranar tashin alƙiyama. Hal min shuraka'ikum, shin waɗanda kuke hada su da Allah wajen bauta, man yaf'alu min zalikum min shay, akwai wanda ya isa ya aikata irin waɗancan ayyukan ko da kaɗan ne a ciki? Amsar shine la yaqdiru ahadun minhum ala fi'li shay'in min zalika ya Allah. Babu wani a cikin waɗannan gumaka ko wani Allah ko mutum ne da ya kambama da ilimi ko ya bunƙasa da sarauta da yake da daman ya yi ɗaya daga cikin waɗannan, bai isa ba. Allah shi kaɗai shi ne almustaqillu bil khalqi wal rizqi wal ihya'i wal imatati. Shi ya kaɗaita, shi kaɗai only yake rayawa, yake kashewa, yake halitta, yake azurtawa, kuma shine yake da cancantar ya tashi bawa ranar tashi alƙiyama. Shi sa ya ce subhanahu wa ta'ala amma shirkun. Sarki ya tabbata gare shi ya Allah, ya kuma ɗaukaka da barin abin da suke shirka da shi. Ta'ala taqaddasa wa tanazzaha wa ta'azama wa jalla wa azza. Ya tsarkaka, ya girmama, ya buwaya, ya burunƙasa. An yakuna lahu sharikun aw nazirun aw musawin, ya zama yana da aboki ko wani wanda ya kama da shi ko wani wanda yake daidai da shi, aw waladun aw walidun, ko wai a ce Allah yana da ɗa ko yana da uba.
Bal in baka sani ba, Allah shine al-ahadu, al-fardu, as-samadu, ƙwaya ɗaya tilo wanda ake nufinsa da biyan buƙata. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bai da kini, bai da sa'a, bai da wani wanda yake neman shawararsa, shi kaɗai yake komai. To tunda ku shi kaɗai yake komai, to me yasa za a rinka haɗa shi da wani wajen bauta? Wannan zalunci ne. Allah ce zahara al-fasadu fil barri wal bahr. Malamai suna fassara zahara al-fasadu fil barri wal bahr kamar haka: fari ya bayyana da ƙarancin amfani ya bayyana a ƙauye da kuma birni. Wani irin fassara suka yi? Suka ce abin da ake nufi da alfasad a nan, ma'ana yunwa da ta zo ta fari. Me fari? Rashin ruwan sama. Bala'i ne rashin ruwan sama, ƙarancin ruwan sama, kafewar koguna, toshewar kwarurruka, rashin gudanar ruwa. To wannan fasad ne. Alqahtu ko qahtul matar, qillatun nabat, shine alfasad a nan, a wannan fasara ta farko kenan. To me fil barri wal bahr? Albar ana nufin a ƙauyuka inda ake noma. Albahar ana nufin birane da ainihin wato garuruka wanda sai ƙauyuka sun samu suke ba su su ma su ci su sha. Imam Ikrima ya ce al'arabu tusammi al-masar bahran. A larabci ana iya ambatan birni a ce shi bahar, kamar yadda ake cewa ajdabal barru wanqata'at maddatul bahr, suna faɗan haka. Bima kasabat aidin nas. Kenan yanzu za mu tafi a wannan fasarar, rashin ruwa, ƙarancin amfani ya fa bayyana a ƙauyuka da birane duka. Wannan kuma wata azaba ne Allah yake wa mutane na ƙarancin abinci da rashin ruwa, amma ba kowa yake ganewa ba. Duk lokacin da aka rasa ruwan sha, aka samu ƙarancin amfanin gona, to wannan wani nau'i ne na azaba. Yunwa za ta mamaye mutane, sannan kuma za a yawaita sace-sace, kuma abinci zai yi tsada, rayuwa za ta zama tana da wahala. To wai me yasa haka yake faruwa? Bima kasabat aidin nas, saboda abin da hannayen mutane suke aikatawa. Ai bi shu'mi dhunubihim. Bagawi ya ce saboda shu'umin zunubin su, laifuffuka. A rinka kula da a sa rinka sa dan agaji permanent mana wurin saboda iska ko. Aka ce ƙarancin ruwan sama yana tasiri a kogi tabbas, kuma yana tasiri a fili ma inda ba kogin ba. Kuma wannan yakan rage abin da mutane za su ci da abin da mutane za su sha. Fassara ta biyu, Ibn Abbas sai ya fassara ayar da wata fassara wanda da ita aka fi sani, zahar al-fasadu fil bari wal bahr, sai ce barna ta bayyana, in ji Ibn Abbas. Ya ce abin da ake nufi da alfasadu fil bar shine kisan kai. Kuma wannan kisan kan ya faru ne tun lokacin da ɗaya daga cikin 'ya'yan Annabi Adam ya kashe ɗan uwansa.
Fil bahr, ya ce wannan kuma da ƙwace da ake yi a ruwa, matafiya su ma akwai 'yan fashi da makami a cikinsu. Kenan dai ya fassara shi da matsayin barna a bayan ƙasa. Me yasa Allah yake jarraban mutane da kashe-kashen rayuka da zubar da jini? Saboda abin da mutane suke aikatawa, Allah ya yi fushi da su, ya jefa su a cikin bala'i, su ya su su yi ta kashe kansu. Kamar yadda dabbobi suke rayuwa a cikin daji, mai ƙarfi shine sarki a daji. Duk wanda ya ga dabbar da take ƙasa da shi sai ya cinye ta. Ku lura in kuna ganin fim na namun daji, wanda yana da kyau mutum ya rinka kallon films na namun daji ɗin ya ga yadda Allah ya halitta su, yadda dabba take rayuwa. Daga nan ne zaka gane bambancin rayuwar ɗan adam da dabba. Zaka ga layin giwaye, zakukuna ne, kuraye ne, a'a tsuntsaye ne. Idan aka haska ma cikin ruwa shi ma dai haka, manyan kifi su cinye ƙananan kifi. Akwai kifin da shi a ƙasa yake, can ƙasa, baya fitowa sama. Idan ya fito sama to yunwa ce ta dame shi, zai zo ya ci ƙananan kifaye kawai ya koma kwanciyarsa. Shi ruwa baya masa damuwa, daman shi ɗan ruwa ne. Da ya ji yunwa sai ya bar gidansa a can ƙasar ruwa, ƙasar ruwa can, sai ya fita yawo. Yana ɗaga kansa da ya fara yawo, zai ga ƙanana kawai, bakin zai buɗe kawai, sai su ta wucewa, su ta wucewa, su ta wucewa. In ya rufe jakarsa ta cika kawai, ba sai ya tauna ba, zai yi ƙasa kawai. Ka duba malam. To hatta a cikin ruwa, dabbobin ruwa ɗin, wanda kar ku manta dabbobin da suke cikin ruwa, masana suka ce sun fi dabbobin da suke ƙasa yawa. Halittu da suke cikin ruwa sun fi halittun da suke a fili. Duba wani mulki na Allah, duba sarautar Ubangiji. Haka idan ka shiga daji, duk inda ka ga zaki, to fa duk dabban da take ƙasan zaki to tana cikin haɗari. Zaki 20, 30, 40 suna iya kai farmaki wa giwa ɗaya ko biyu, kaga sun kora ta da gudu. Su suna da gudu, ita ba ta da gudu, amma kuma tana da ƙarfi. Da ta yi haka da hancinta sai ta buge guda 10. In ta kada haka, in ta take wani ba zai tashi ba, duk ƙarfin zaki. Sai ka ga kuraye su ma akwai mai farautar su, ita ma kura tana farautar wani. Ɗan ƙaramin dabba sai ka ga akwai wanda zai bi shi, shi ma zai bi wani. Kaji da sauran tsuntsaye su kuma su ta farauce 'yan kiyashi, 'yan ƙwari masu tashi. Rayuwar dabbobi ita ce wanda yake babba mai ƙarfi kawai shi zai murƙushe mara ƙarfi. To wai irin wannan rayuwa ta dabbobi yau ɗan adam shi yake so ya gayyato wa kansa a cikin birni da ƙauye. Zahar al-fasadu fil barri wal bahr. Wanda yake da bindiga a hannu, wanda yake da uwa a murhu, ya kashe wanda ya ga dama, ya yanka wanda ya ga dama, ya zalunci wanda ya ga dama, ya cuci wanda ya ga dama, kuma ya fito ya yi yawo, kuma ba wanda zai ce da shi komai. Kaga maɓarnaci shi ake girmamawa. Yanzu Allah ya kamu lokacin da a Najeriya a wasu wuraren abin zai baka tsoro, mutumin banza shi ake kimantawa, ɗan ta'adda shine mai matsayi a cikin mutane. An san fa maɓarnaci ne, an san zaluncinsa, an san cutarsa. In ma'aikacin gwamnati ne, an san ɓarawo ne, an san babakeren da ya yi ga dukiyar al'umma, da shan jinin mutane da ya yi, da shaƙe musu wuya da ya yi. An bayyana laifinsa, kowa ya sani. Amma wallahi in yana da uwa a murhu, sai wani ya zo ya ce na yafe masa, na wanke shi, ya dawo kuma ya yawonsa ba inda ba za shi ba. Bayan ya ɗauki shekaru yana ta'adi, Yana barna. Su kansu mutanen ƙarya suke yi, wasu mutanen banzan su ne masu daraja a idansu. An wayi gari mutumin kirki shine kaskantacce a cikinmu, mutumin banza shine mai matsayi, shi ake girmamawa, ana jin tsoronsa saboda mulkinsa da sarautarsa da kuɗinsa da gwamnatinsa da damar da yake da ita. Amma duk kirkinka, duk mutuncinka, duk kimarka, duk darajarka, baka da wannan kimar da darajar in baka mallaki wani abu ba, kuma idan baka da kowa. Wallahi haka rayuwar take gudana. Abun kuka, abun bakin ciki. An amintar da mutanen banza, an ba su kwanciyar hankali da nutsuwa, an tsoratar da talaka miskini mai bin Allah wanda bai da kowa sai Allah, shi kuma shine baya iya bacci, baya iya samun biyan bukata. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. An samu matsaloli na kashe-kashe da zubje-zubjen jini tun farkon kashe rikicin da aka yi da 'ya'yan annabi Adam, Habila da Kabila. Watlu alaihim naba abnai Adama bil haqqi iz qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin. Fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu fa asbaha min al-khasirin. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم. Wannan ayoyin gaba ɗaya suna magana ne akan kissar ‘ya'yan annabi Adam guda biyu da ɗaya ya kashe ɗaya. Ibn Abbas ya ce ai zaharar fasad wal bar fil barri wal bahr ta fara aiki ne tun lokacin da ɗan annabi Adam guda ɗaya ya je kashe ɗan uwansa. Kuma manzo Allah ya ce wannan ɗa ya shiga uku zunubi, duk wanda ya yi wani kisan kai a duniya to sai an kai mai kamasho, saboda li'annahu sannal qatl shine sunnanta kisan kai da zubar da jini. Allah ya mana afuwa. Idan mun dawo akan abin da ya shafi fari da rashin ruwa da ƙarancin abinci, Imam Dhahak yake cewa kanatil ardu khadira, da an yi wani lokacin da ƙasa koriya shar take, bishiyoyi sun yi kore shar. Yace dan adam la ya'ti ibnu adam shajaratan illa wajada alaiha samara. Dan adam bai zai taba zuwa gindin wata bishiya ba face sai ya samu dan itace a jikinta, a ci a sha a ƙoshi. A daji kawai kafin ka dawo za ka samu abin da za ka yi guzuri ka ci ka sha da iyalinka da komai. An yi wannan lokacin. Amma an samu lokacin da kuma duk 'ya'yan itacen Allah ya kada 'ya'yan, sai ka ga bishiya ta yi shekaru ta daina 'ya'yan haka kawai, wai ta yi fushi ita ma. Me ya faru? Ɓarnar da ɗan adam yake yi a bayan ƙasa da zubar da jini da kashe-kashe da zinace-zinace da luwaɗi, neman maza da neman mata, Fashi da makami, tsare hanya, zaluncin 'yan kasuwa, zamba cikin aminci, cin amana, yaudara, wallahi yana da tasiri hatta ga shuke-shukenmu da ke cikin daji da ma iya zuwa mu je mu amfana, amma babu. Malam, kanya kaɗai za ka iya shiga daji ka sha kanya, ka sha ruwa ka ƙoshi. Yau ina kanya take? ‘Ya'yan itatuwa nawa ne da muna yara haka kurin yaro zai tafi gona ya je ciyawa, ka je ka yiwo ɗinya, ka sha, ka sha, ka sha ɗinya, ka ƙoshi, ka zubo ta a leda, ka tsaya a kwari ka wanke ta, ka taho har ka kawo gida har a guzuri. Ɗinyan nan har zuwa ake ana kasa ta a bakin kasuwa ana sayarwa. Yau duk ɗinyoyinmu suna ina? Suna ina? Sun ƙare. Wannan misali ne ƙwaya biyu kawai na gaya mana akan 'ya'yan itatuwa wanda suna nan barkace, wanda ba lalle ne iya buga misali akan su da yawa ba, amma duk za ku tuno. Ka tuna da a shekarun baya kana shiga daji za ka samu abin da za ka ci ka sha. Na farko akwai ruwa mai kyau. Shi Imamu Ad-Dahhak ya ce wa kana ma'ul bahri azban, ruwan kogi ruwa ne mai daɗi, ruwa ne mai kyau da yake wucewa, babu wani namun daji da za su zo su ɓata shi ko kashin tumaki ko wani abu da sauransu. Ya ce amma wallahi tun da ɗan gidan Annabi Adam ya kashe ɗan uwansa, tun da Ƙabila ya kashe Habila, guda biyu ne, akwai Ƙabila akwai Habila. Mai kisan kan shine Ƙabila, wanda aka kashe shine Habila. Imamu Dahak ya ce arzatil ard, ƙasa ta bushe ta ƙeƙashe, bishiyoyi suka yi ta kuka, suka yi ta ƙara, saboda ba a taɓa kashe ɗan adam ba, mutum ya kashe mutum ɗan uwansa. Ya ce wasara ma'ul bahari milhan, daga nan ruwan kogi ya zama ruwan gishiri. Kogin ma ya zuciya ya zama gishiri. Shine har yau akwai ruwan kogunan da wallahi ba sa shayuwa. Baka isa ka tura saniyarka in kai kiwo ta je ta sha wannan ruwan ba. Misali yanzu ruwan teku, ko tsayawa kai duk yawan ruwan da yake ruwan teku, ko tsayawa kai in iska ta kaɗo ruwan ta ɗanɗani bakinka, ji za ka yi kamar gishiri zai tsinka maka harshenka. Ba a iya noma da shi, shanu ba sa iya sha. In ka ga ƙasa ta amfana da ruwan teku, to jawo shi ta sa masa chemical chemical na zamani da wasu na'urori da za a tace wannan sinadarin mai gafi da zafi a cikinsa a yi amfani da shi. Sai ruwan ya zama gashi nan baya amfani, sai wasu abubuwa daban da ɗan adam zai iya fa'idantuwa da shi. Imamu Dahak ya ce tun lokacin da Ƙabila ya kashe Habila, daga lokacin dabbobi suka fara fada da junansu a cikin daji. Wannan dabbar ta kashe wannan dabbar, wannan dabbar ta kashe wannan dabbar. Kenan wane ne sabbaba fadace-fadace da kashe-kashe da zubar da jini? Shine ɗan adam, ɗan gidan Annabi Adam, Ƙabila da ya kashe ɗan uwansa Habila. Yau ga bala'in har yau har gobe. Haka kurin kana tafiya za ka ji ana ɓarin wuta, ana jama'a wuta wuta, fafafau fafafau, haka kurin kana cikin mota ka tafi kasuwa neman abinci, ka dawo a hanya kurin a ce an kashe ka. Me ka masa? Ba abin da ka masa. Hanyoyin kashe mutane plenty sun yawaita. Gwamnati tana iya ɗaukan mataki akan wani, wani ba za ta iya ba. In ka gama an kashe ka, an san an kashe ka ma ɗan gata ne kai. Nawa ma ake kashe su ba a ma san an kashe su ba, an kashe banza. To yau masu kisan mutanen su suke da ƙarfi. Mai kashe mutum, mai rataye da bindiga, mai ta'addanci, ya fito ya ɗauki hoton kansa da bidiyon kansa ya gaya duniya shine wane. A ƙasar da take akwai shugaban ƙasa, A ƙasar da take akwai sojoji, a ƙasar da take akwai 'yan sanda, akwai jami'an tsaro masu farin kaya, akwai kayan yaƙi na jiragen sama da na ƙasa, ƙasar da tana iya zuwa ta ce za ta kai wa wata ƙasa farmaki, amma 'yan cikin ƙasarta sun gagare ta. Ɗan ta'adda a Najeriya ya zo ya ba da notice ya ce in aka fita kasuwa kaza to wallahi zai yi kisan kai, kuma ba a isa a fita ba. Kuma da aka gwada fita kuma suka je suka yi, kuma ba abin da ya faru. A nan idan jami'in tsaro ya tsare ka a titi, ya sa ka tsallan kwaɗo, ya dake ka, ya wulaƙanta ka, ya ci mutuncinka, amma ga waɗanda ya kamata a kama a ɗau mataki a kansu ba sa taɓuwa. Kai inda suka samu yanci ma har cikin gari suke shigowa su yi sayayya su yi abin da za su yi. Zahar al-fasadu fil barri wal bahr. Hasan me yake faruwa? Duk lokacin da ya zama akwai zalunci, mai mulki zai yi zalunci. Duk lokacin da mai mulki zai yi zalunci, bai zai tuna Allah ba, to sai Allah ya tsamo wasu su ma su yi ta zaluncin, kuma ba a isa a hana su ba. To shine abin da yake faruwa. Dan talaka shine a ƙar, jininsa shine na banza. Haka ake rayuwar. Zahar al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas. Wannan zance gaba ɗaya yana nan cikin tafsirin Imam Tabari. Wannan ne bayani. Malaman tafsiri suka yi bayani cewa zancen da ya fi dacewa da daidai a fasarar ayar shine an samu barna ta bayyana a fili da ruwa da fili. Ina fata ana fahimta, a ko'ina kenan ake nufi. Ta yi tasiri, kogin sai ya rabu gida biyu, akwai baharu milh, akwai baharu azb. Akwai kogi wanda yake na gishiri, akwai wanda yake kuma mai daɗi. Duk dai ana ce da shi bahar ne da sauransu. Duka waɗannan idan ka dunkule gaba ɗaya fassarorin guda biyu suna iya haɗuwa ne a wuri guda. Duk abin da kaga ya faru a bayan ƙasa, ɗan adam shine ya je ya jangalo wa kansa. Inna Allah laysa bi dhallamin lil abid liyuziqahum ba'd alladhi amilu. Allah don ya ɗanɗana musu wani ɓangare na abin da suka aikata, uqubata ba'd alladhi amilu min adh-dhunub. Irin wannan ya faru ne fasadi da ke yaɗuwa a bayan ƙasa saboda a ɗanɗana wa ɗan adam abin da ya aikata, la'allahum yarji'un, ko sa koma zuwa ga Allah su bar kafirci, su bar al'amalu khabisa, munanan ayyuka. A nan gurin 'yan uwana, a taƙaice wannan aya da alaramma, ayoyin nan da alaramma ya karanta mana, musamman ta zahar al-fasadu fil barri wal bahr, malamai sun tattauna sun yi bayani, musamman an koma cikin tafsirin Ibn Kasir ya faɗi wannan duk maganganu da na faɗa. Wasu suka ce abin da ake nufi da albar fili, zahar al-fasadu fil barri fili nan ƙasa haka, ko kuma a ce wurin da ba komai, kawai daji ne. Albahar kuma sun fassara shi da birane da ƙauyuka. Wasu suka ce daman ana iya ambatan albaharu da birni, kamar yadda na faɗa cikin maganganun malamai, Allah musu rahama. Wasu kuma suka ce albarrul ma'ruf wal bahrul ma'ruf, kawai fasadi ya faru a fili. In an ce albarru inda ba kogi ba, in an ce albaharu cikin ruwa. Wannan wata fassara ne. Zaid ibn Rufai'a yana cikin wanda ya fassarar zahar al-fasadu da inqita'ul matar. Shi bai fassara fasad din da ma'anar barna da ni nake faɗa ba, kai kake fahimta ta.
Shi abin da ya fassara fasad shine yankewar ruwan sama. Ruwa yana iya yankewa, ruwan sama ya riƙe, ai ta jira za a shuka abu ya gagara. In aka samu riƙewar ruwan sama, yuqibuhu alqaht, sai kuma fari ya biyo baya. Duk lokacin da sama bata bada ruwa ba, ita ma kogin ai za ta gane sama bata bada ruwa ba. Ba wasu kogunan ba sai saman ta bada ruwa, in ƙasa ta sha ta sha ya ishe ta, sai ta ankala shi cikin kogin ba. To wannan duk yana da tasiri. Dabbobin su kansu dabbobin cikin ruwan su ma suna fasadin ai. In mun fassara da albahar da albahar, ba mun faɗa magana Imamu Dahak ba, tun da ɗan adam ya kashe ɗan uwansa ɗan adam, aka yi ta samun ta'addanci na dabbobi ma na cikin ruwa da sauransu. Da haka dai abin da aya take nufi, lallai an samu tawaya an naqsu fil zuru'a, tawaya a cikin kayan shuke-shuke da 'ya'yan itatuwa. Ibnu Kasir ya ce bi sababil ma'asi, saboda saɓan Allah da kuke yi. Amfani ya yi ƙaranci, abubuwan da za a sha ya gagara. Yanzu malam, da mangwaro misali ɗaya zan buga mana na kusa-kusa, da bishiyar mangwaro a banza ma ake tarar da ita a daji, ba a ma san me ita ba, a hanya kawai ka je ka kaɗa ka sha ka yi guzuri. Yanzu mangwaro guda ɗaya, mai wheelbarrow zai zo yana tura wheelbarrow, ka tambaye shi mangwaro ɗaya nawa ne, sai ce ma 15. Me 15? Sai ce kai baka ganewa, 1500 mangwaro ɗaya. Kana zuwa da ka ɗora masa wuƙa, ka yanki rabi, ka yanki wani ɓangare, sai ka ga ya ƙare. Da ku gashi a banza a bakin kwari kawai, kwarurrukanmu nan da muke da su a nan, bishiyoyin mangwarori kawai na Allah ne. Yara da sun je wasa kwari, sun yi bunjume, sun yi wanka a ruwa, in an zo dawowa sai a ta hawa bishiyoyin mangwaro kawai, kaga yaro ya taho da shi. Yanzu fa har gadin bishiyar mangwaro ake, ya yi ƙaranci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya mana afuwa. Abin da ya faru wannan shine ana barna, ba a tsaye da doka. Suka ce wa sababu fi hada anna al-hudud idza uqimat in kaffa nas. Da an tsaye da doka da haddi a bayan ƙasa, to da mutane sun kame daga barna, ko da yawan mutane da sun daina yin barna, da sun daina aikata muharramat. Amma idan turikatil ma'asi, duk lokacin da aka zuba ido aka bar saɓo ya ta yaɗuwa a bayan ƙasa, to wannan sababi ne da zai yanke arzikin sama daga ƙasa. Allah ya yi alkawari in kun bari ana barna ana ta'addanci, to arziki da yake saukowa daga sama zai yi ƙaranci, sai ku yi ta ɗanɗana kuɗar ku kuna wahala. Me ana yin barna ana ƙyalewa? Na'am, waɗanda ya kamata su hana barnar sai suka zama su ne 'yan kwangilar taimakon barnar. Mutum ya shahara da ta'addanci, ya je ya aikata ta'addanci, amma yana da mai gidan da zai sa a cire shi. Kai kanka jami'in tsaron da ka riƙe shi, in baka sake shi ba, daga wancan babban birnin da ba sai na faɗi sunansa ba, daga can za a turo maka doguwar takarda a ce tattara kayanka tun da ba gidan ubanka ba ne, an kore ka. To ka gaya mun, yaya za a yi idan ya kama mai barna ya iya masa hukunci? Wallahi malam, a ƙasar nan an waye gari wani lokacin taɓa mai barna bala'i ne. In aka kawo maka mai barna kana dudduba, to ba kowa dai ko babu dai wata matsala dai ko, saboda in ka taɓa wani ka taɓa kujerarka. Yana da uban gidansa da yake taimakonsa. Wasu kuma wakilai ne masu su ake su ɓarnar saboda biyan buƙatar wasu. Ba abin da baya faruwa a ƙasar nan, sai dai Allah gyara halinmu. Muna wannan bayanai ne saboda samari matasa da suke gabanmu, ko Allah zai miƙa muku ƙasar wata rana.
Ku zama wayayyu masu kishin al'ummarku, ku yi karatu na zamani da na addini, ku ji haushi abin da ake yi ba daidai ba, ku samar da gyara. In ba ku gyara ba, haka za ku yi ta ganin ƙasƙanci, sai Allah ya ta tara muku expire, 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 su ne za su zo su yi ta jan ku. Ku da kuke da ƙarfin da ƙwaƙwalwar da basirar da ilimin, ba ku tsoron, ba ku isa ku tsallaka ku je wajen mulkin ba. Rabta shi zai ja ka. To kaga an samu matsala. Ku yi ilimi, ku yi karatu, ku zama masu kishin ƙasarku, kuma kar ku ji tsoron kowa sai Allah. Kar ku yi wa kowa rashin kunya. Amma in kun yi karatu, kuka nemi arziki, to za ku samu taimakon Ubangiji, kuma kowa zai ji tsoronku. To amma lokacin da yaranmu, matasanmu suka bari aka yaudare su, aka ɗora su akan shan ƙwaya, aka ba su adda, aka ba su makami, aka mai da su 'yan banga, 'yan jagaliya, sai suka zama barazana akan garinsu, barazana akan al'ummarsu, suka hana kwanciyar hankali, suka hana masu bacci bacci, suka hana 'yan kasuwa kasuwanci, suka lalata gari, gari ya lalace, ake ta gudu ana barin gari, ƙasa ta zama ta watse, tsoro ya shiga cikin zukatan mutane. To yaya za a yi mu wayi gari a ce yau mun samu dama, mun yi ilimi, mun yi karatu, da za mu zo mu ƙwatar wa kanmu 'yanci a ƙasarmu? Ɗan ƙwaya shine zai zo ya ƙwaci 'yancin ƙasarsa? Ɓarawo, yaron da aka mai da shi ɓarawo yana yaro, yaron da aka kai shi gidan kurkuku shekara 20, yaushe zai fito? Kwakwalwarsa ta gama mutuwa. Shine zai zo yi wani abu? Ana ta cinmu da yaƙi, amma ba mu farga ba, mu gane ba har yanzu. Allah gane da mu, Allah ya ɗora mu akan daidai. Ya ku yan uwana, malamai sun yi bayani cewa Annabi Isa zai sauko, shine Isa ibn Maryam, fi akhir zamani, a ƙarshen zamani. Yahkumu bi hadhihi shari'a, zai yi aiki da hukunci da wannan shari'a ta Annabi Muhammadu al-Mutahhara. A wannan lokacin zai kashe alade. Wani alade? Wancan aladen dai irin na garinka, don ba kayan kirki ba ne, kayan banza ne. Alkhinziru, lahmul khinzir, muguwar dabba da Allah baya son ta. Annabi Isa dai inda ya sauka, cikin aikin da zai, duk aladu sai ya karsu. Ba fa cewa ne ka je ka kashe aladen wani ba. Yanzu labari nake baka, hadisi nake gaya maka, lalle Annabi Isa zai kashe alade. Wani abun damuwa da abun ciwo, masu da'awar bin Annabi Isan kuma a wani wurin fa su suke ajiye aladu. To gashi kuma an ce Annabi Isan in ya zo shi zai kashe aladen, zai karya cross. Cross sai da kake gani, salib, in ya zo zai balla shi, duk inda ya gan shi zai balla. Annabi Muhammadu ya ce musulmi ko tafiya yake a daji kaga bishiya alamar reshe ya yi kamar cross, tsaya ka karya shi. Haka Annabi ya ce. Ballantana ka zo ka yi ɗinki da cross, ballantana ka sa cross a wuyanka kana ɗan musulmi, ballantana ka sa sarƙa ta cross kana sallah. Ka yadda da Allah, ka yadda da Annabi Muhammadu, kai musulmi ne. Ba ado a ciki, ba birnanci a ciki, ba wayewa ɗan musulmi ko 'yar musulma ta sanya cross. Sannan zai ce a bar ba da jizya, shine wad'ul jizya, yad'ul jizya. Kawai a lokacin zai ce ba abin da za a karɓa in ba musulunci ba ko takwabi, ko kai musulunci ko a ɗora ma takwabi. Annabi Isa zai yi. A lokacin Annabi Isa Allah zai halakar da Dujal da matabiya da mabiya Dujal. Dujal da kake jin labari, wa yaqtulu Dajjal, muguwar halitta da Dujal.
Da za ta zo ƙarshen tashin alamar tashin alƙiyama. Akwai wata halitta da ake cewa Ya'juj da Ma'juj, ita ma haka zai ce wa ƙasa, ya ke ƙasa, ki fitar da duk wata albarkar da kike da ita. Shi da kansa zai ci 'ya'yan itatuwa na rumani manya-manya, mutane su ta zama a ƙarƙashin bishiyoyi da 'ya'yan itatuwa. Nonon dabba ɗaya, saboda zuwan Annabi Isa kurin, kamar yadda Imam Ibn Kasir ya faɗa a tafsirinsa, nonon dabba ɗaya in aka tatsa sai ya ishi jama'a da yawa su yi ta sha. Wai me ake nufi? Allah ya dawo da albarka. Yanzu ga wani annabi nan ya zo, zai kori zalunci, zai kori kafirci, zai kafa adalci a bayan ƙasa. To wai meye hikimar haka? Yaya aka yi ƙasa ta dawo da albarka? Suka ce bi barakati tanfidhi shari'ati Muhammadin, saboda albarkar zartar da shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Annabi Isa idan ya dawo, wani zai tambaya, a to ya Annabi Isa kuma a lokacin Annabi Muhammad? Na'am, idan ya sauka ba zai yi aiki da shari'arsa ba, zai aiki da shari'ar Annabi Muhammad ne. To kaga wannan yana nuna cewa da Kirista sun gane wannan bayanin, da tuntunin sun karɓi musulunci su zo mu yi ta addinin mu. Saboda Annabi Isa, Yesu Almasihun da ake da'awar ana bi, wanda ake kiransa kullum, in ya zo a ƙarshen zamani fa shi ma musulunci zai yi, shi ma fa shari'ar Annabi Muhammadu zai yi. Shine malamai suke cewa kullama uqima al-adlu kasuratil barakatu wal khairu. Duk lokacin da masu mulki, duk lokacin da masu ƙasa, jagorori, shugabanni suka tsayar da adalci a bayan ƙasa, duk wanda ya yi ba daidai ba ya mai ba daidai ba, wanda ya daidai a tsaya masa akan daidai ɗinsa, a ajiye son zuciya, a ajiye ha'inci da barna da cin amana. In dai aka ajiye adalci a bayan ƙasa, to za a samu albarkatu, za a samu alkhairai, kamar yadda ya zo a cikin hadisin ingantacce ruwayar Bukhari da Muslim. A Bukhari hadisi na 6512, a Muslim kuma hadisi na 950. Manzo Allah ce innal fajira idza mata, duk mabarnaci malam fajiri in ya mutu, duk radda wani dan ta'adi dan barna in ya mutu a bayan ƙasa, yastarihu minhu al-ibad wal bilad. Manzo Allah ce da bayi da ƙasa gaba ɗaya suna samun hutu. Mutuwar mabarnaci hutun ƙasa ne, mutuwar mabarnaci hutun mutane ne. Wa shajar wa dawab, duwatsu ko in ce itatuwan garin da dabbobin garin suna murna, suna gode wa Allah saboda mabarnaci guda ɗaya ya mutu, saboda Allah baya son yaɗa barna. Yau ba mamaki a gidanka ka shuka mabarnacin, kai ka masa bayi, kai ka bashi ruwa, ko kuma yau kai ɗin da kujerarka da mulkinka da damanka kai ne kake taimakon masu barna, kai kake ciyar da su, kake shayar da su, su kashe mutane, su yi ta'addanci, su yi abin da suka ga dama. Irin mutumin da in ya mutu bishiyoyin garinsa ma murna suke yi, kai kuma a lokacin kake gina shi. Irin mutumin da in ya mutu dabbobin garinsa ma murna suke yi, kai kuma a lokacin kake taimakonsa. Irin mutumin da idan ya mutu yastarihu minhu albilad wal ibad, gari da bayin Allah suna samun hutu, kai ku a lokacin kake taimakonsa. To malam, ya za a zauna lafiya? Ba za a zauna lafiya ba malam. Mun saki hanya, mun hau shoulder ne kawai, shine zancen. Ku yi haƙuri. Liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, Allah Ubangiji zai jarrabe su ya ɗanɗana musu wani ɓangare na abin da suka aikata. A samu naqsul amwal, tauyewar dukiya, talauci. Ba sai na muku fassara ba, kun san ana talauci da mutuwa na 'ya'ya da mautan, kashe-kashe da haɗurruka, ai ta mutuwa, ai ta haɗari, da kuma 'ya'yan itace a samu tawaya. Wannan duk ikhtibaran minhu wa majazatan ala sani'in. Wannan duka Jarrabawa ne kuma da mujaza, sakayya akan abin da bayi suka aikata. Duka ana muku wannan ne la'allahum yarji'una, don mutane su dawo anil ma'asi, su daina sabon Allah, kamar yadda Allah ya ce wa balawnahum bil hasanati was sayyi'ati la'allahum yarji'un. Abinda na faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda ne kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya mana afuwa. Wa bi hadzal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.